Dokar haraji da sauran rina a kaba, inji Ali Namdu. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake sauraron mu a rahotannin labaranmu na wannan lokaci. Dokar haraji da sauran rina a kaba, inji Ali Namdu. Sanata Ali Namdu, ɗaya daga cikin 'yan gaba-gaba wajen sukar ƙudurin, ya ce a baya sun yi turjiya ne a kan ƙudurin ne saboda neman yi wa kowa adalci, don haka abin da gwamnoni suka yi yunƙuri ne na samar da mafita. A tattaunawa da BBC, Namdu ya ce akwai sauran abubuwa da ya kamata a gyara bayan matsaya da gwamnoni suka cimmawa. Abin da gwamnoni suka yi ci gaba ne, sai dai kwalliya ba ta gama biyan kuɗin sabulu ba. Don har yanzu ba mu san cikakken bayani a kan dokokin ba, cewar Namdu. Sanatan ya ce ya kamata a ci gaba da jiyo shawarwarin sauran al'umma domin a tsaya kan mataki guda, kuma a buɗe abun, kada a yi hanzari saboda shi ne zai kawo kuskure. Yanzu dai an buɗe hanyar gyara, saɓanin da farko da aka rufe hanyar gyara ana cewa a yi yadda yake, yanzu sauran aikin yana hannun jama'a da 'yan majalisu. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya gabatarwa da Majalisar Dokokin Tarayyar ƙasa ƙudurin yin gyaran fuska dokar haraji ta ƙasa, lamarin da ya haifar da zazzafar muhawara da rabuwar kawuna ga shugabanni a ƙasar. Batun ya kai ga cewa Shugaba Tinubu da Majalisar Dokokin Tarayya sun jingine batun muhawara da amincewa da dokar har sai bayan an sake nazari a kanta. A zaman da suka gudanar ranar Alhamis a Abuja, gwamnoni sun yi gyare-gyare ga ƙudurin haraji na Shugaba Tinubu, musamman ɓangaren rabon harajin cinikayya na VAT, wanda shi ne ya fi jawo cece-kuce. Shawarar da gwamnoni suka cimma na nuni da cewa sun rage yawan kuɗin harajin VAT da za a raba tsakanin jihohi bisa la'akari da gudunmawar da kowace jiha ta bayar wajen tara harajin. Sai dai kuma shawarar gwamnonin ta ƙara yawan kason kuɗin a kan yadda suke tun asali. Tun farko, sabon tsarin rabon harajin VAT da ke ƙunshe a ƙudurin yin gyara ga dokar haraji da Shugaba Tinubu ya gabatarwa Majalisar Dokoki ya buƙaci a ware kaso 60 cikin ɗari domin rabawa gwargwadon gudunmawar da kowace jiha ta bayar, wanda hakan ya ninka har sau biyu a kan asalin tsarin da ake amfani da shi na kaso 20 cikin ɗari. Shawarar da gwamnoni suka yanke na nuna cewa a ƙara kaso 10 cikin ɗari a kan tsarin da ake amfani da shi har yanzu, yayin da aka zabtare kashi 30 cikin ɗari daga abin da sabon tsarin da Shugaba Tinubu ya gabatarwa majalisa.